Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zan yi bayani ne yanzu akan ainihin kasuwannin da ake online trading da su. Saboda akwai da yawa mutane da idan ka ce musu online trading, online trading, suna zama confused, sai su rasa to wai ita kasuwar da ake ma trading ɗin nan da ita a ina take? Tunda dai ai ya san akwai a Kano dai akwai su kasuwar Sabon Gari, a Lagos akwai kasuwanni, a Sokoto akwai kasuwa, a sauran garuruwa akwai kasuwa, to ita a ina take? Saboda haka takaitaccen bayanin da zan yi akan kasuwar shine kamar yadda ake gani a nan, ga kasuwannin nan guda biyar, kuma yadda tsarinsu yake, kasuwanni ne across the globe tun daga safiya, daga ƙarfe 1 na safiyar dare ake fara buɗewa, wanda ana fara buɗe ta Sydney. Kasuwanni ne suke wanda suke online, kamar a mana Najeriya ai muna da Nigerian Stock Exchange. To su ma waɗannan stock exchanges ne, amma kuma suna controlling duka kasuwar duniya na gaba ɗaya. So farko ana fara buɗewa ta Sydney a Australia take daga ƙarfe 10 na dare. To ranar Lahadi kenan. Sai kuma ƙarfe 1 na dare sai ta Tokyo ta Japan ita ma sai ta buɗe. To ana nan ana nan kuma ana tafiya, lokacin da ta Sydney ta kulle, kafin ta Tokyo ta kulle, sai ta Frankfurt Germany ita ma ta buɗe, da ta London, United Kingdom kenan. Wanda ita ta Frankfurt tana buɗewa ƙarfe 7, ta London kuma ƙarfe 8. Sai kuma daga ƙarshe ƙarfe 1 na rana ta New York sai ta buɗe. Wannan a time ɗinmu na nan Najeriya kenan, ba GMT ba. Saboda haka wannan takaitaccen bayani da na yi akan kasuwannin, ga su nan kamar yadda kuke ganin su a haka a yanzu. Ga su nan kuma insha Allahu zan yi screenshot ɗinsu, zan kuma tura muku a ainihin class insha Allah.